والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Matukar suna aiki da hadisi da Qur'ani, to fitina ba za ta same su ba. Allah ya ce: "Wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Haka nan in mutum na aiki da Qur'ani da hadisi amma kuma ya bar fassarar malaman farko, man shaƙi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Bukhari da Muslim su ne mafita littafan hadisi. Yanzu muna cikin Muslim. Bismillahir rahmanir rahim. Zikrun nida'i bi salatil kusufi, as-salatu jami'a. Wato in ana sallar bacewar rana, wato abin nan, ba kiran sallah irin na Allahu akbar, Allahu akbar ake yi ba. As-salatu jami'a shine ake yi.
To haka za a yi na.
Kusuf ana ca kusifati shamsu, wato rana haskenta ya abin nan, inda ya zan abin nan wata ya shiga tsakaninta da rana, wato ba za ya shiga tsakaninta da duniya, wato ba za a ganta ba kenan.
Salatu qa'im.
As-salatu qa'im. حدثني محمد بن رافع حدثنا أبو النضر حدثنا أبو معاوية وهو شيبان النحوي. Annahawi wato wanda yake malamin nahawu ne. Shi ya rawaito an Yahaya an Abi Salma an Abdullah ibn Amr ibn al-As, hawala sanad. Wa hadathana Abdullah ibn Abd الرحمن الدارمي أخبرنا يحيى بن حسان حدثنا معاوية بن سلام عن يحيى بن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أنا خبر عن عبد الله، أنا خبر، wato khabar babban malami wanda yake Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Domin wato hadisan shi kullum ba su da suka, domin shi tun zamanin Annabi yake rubuta hadisan da ya ruwaito. Annahu qala, wato ya ce, lamman kasafati shamsu ala ardi rasulullah, lokacin da rana haskenta ya bace lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, nudiya bi salati jami'a, sai an kai kira, kiran sallar da an kai as-salatu jami'a, wato sallah mai tara mutane ce, wato ku taru. Annabi ya kabbarta sallah, faraka, ya yi ruku'i. Faraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raka'atayn, wato ya ruku'i ruku'i biyu, wato da ya kabbarta yayi karatu, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, sannan ya yi ruku'i, kuma ya koma karanta Fatiha, ya koma karanta wata sura, sannan ya yi ruku'i, sannan fi sajadati cikin raka'a guda, amma sujuda biyu kawai, a ruku'i biyu, sujuda biyu. Sun makama, sannan ya tashi fara raka'a raka'atayn, sannan ya ruku'i kuma ruku'i biyu ga raka'a ta biyu, fi sajadatin cikin raka'a guda. Summa julliya an shamsi, bayan haka nan an ka kuranye rana. Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce, ma raka'atu ruku'an qattu, ban taɓa yin ruku'i da ɗai ba, wala sajadtu sujudan qattu, kuma ban taɓa yin doguwar sujuda da ɗai ba, kana atwala min wanda ya tsawo daga wannan. Wannan ya nuna za a yi ruku'i ruku'i mai tsawo, kuma za a yi sujuda sujuda mai tsawo. Kuma yana tafi cewa wato abin nan, ko kuma ana son liman ya karanta Suratul Baqara ga raka'a ta farko, ga raka'a ta biyu ya karanta Ali Imrana, sura ta an raka'a ta biyu ya karanta Suratul Nisa'i, bayan haka nan sannan ya karanta Suratul Ma'ida. Kun ga dogon karatu. وحدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا هشيم عن إسماعيل عن قيس بن أبي حازم عن أبي مسعود الأنصاري قال، أبو المسعود الأنصاري يتي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله ياتي، إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله، rana da wata ayoyi biyu ne daga ayoyin Ubangiji, alamomi biyu ne daga cikin abin nan, daga cikin ikon Ubangiji. Yukhawwifu Allahu bihi ma ibadahu, Allah na tsoratar da bayansa da su, wato kusufin su, wato kamar tsoratarwa ne. Wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin minan nas, su ba za su yi kusufi saboda mutuwa kowa ba daga cikin mutane. Wa idza ra'aytum minha shay'an, in kun ga wani abu na kusufi ko bacewa abin nan wata, Fasallu, ku yi sallah, wa du'ullah, ku roki Allah, hatta yukshafa ma bikum, har a kuranye abin da a gare ku na musiba. Wannan dan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim alaihi salam yana yaro ya rasu. Radda ya rasu yana an kai kusufin rana. Sai Annabi ya bi yana yawo yana gaya ma mutane: inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi la yukhsafani li mauti ahadin wala li hayati, fa idza ra'aytum dhalika fafza'u ila salati. Da wannan hadisi wani bature ya musulunta, ya ce to lalle Muhammadu ba girma yake so ba, inda girma yake so ɗansa ya mutu an kai kusufi sai ya ce don ɗan mutuwa ɗana ne. Lalle.
Hatta yukshafu. Idan gidan da sallah ba
In abin nan, in ya zan rana ta kuranye sai a yi sallah bisa ta al'ada. Wato kenan in an yi raka'a ta farko, to ta biyu sai a yi ta guda, raka'a guda.
Idan an kare ba.
Sun yi raka'a biyun, sun yi raka'a biyun ruku'i huɗu, amma duk rana ta bai da.
To shi kenan sai a tsaya a yi huɗu ba kawai, ba ƙarawa, ba kamar ta wata ba ne. Ga wata da rana da wata duka ɗaya ga Shafi da Ahmad ibn Hanbali. Amma Malikiya ga rana ɗaya ake irin wannan sallah, amma ga wata kowa shi ke yi a gidansa. Sai kuma ka yi ta yi raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu kana sallamawa, babu iyaka sai lokacin da an ka ce wata ya kuranye. حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري ويحيى بن حبيب قالا suka ce حدثنا معتمر عن إسماعيل عن قيس عن أبي مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah ya ce: إن الشمس والقمر ليس ينكسفان لموت أحد من الناس. Rana da wata ba su zan suna abin nan, hasken suna na gushewa ba don mutuwar ɗaya daga cikin mutane. Walakinnahuma ayatan min ayatillah, sai dai ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Ubangiji. Fa idza ra'aytumuhu faqumu fasallu, in kun kaga wannan aya ta auku, to ku tashi ku yi sallah. Saboda haka ta sallar kusufi sunna ce mai ƙarfi. Wato kamar yadda farillan salloli suke a biyar, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, haka nan kuma sunnoni biyar ne: wutiri, sannan shafa'i, sannan abin nan, idi ta farko da idi ta biyu, karamar sallah da babbar sallah, da kusufi ta abin nan, ta rana, sannan da abin nan, da istisqa'i, sallar roƙon ruwa, su as-sunna. Kun gane? Saura nafila ne, sai dai kuma raka'atul fijiri, abin nan, da raka'a biyu na in mutum ya shigo cikin masallaci, wannan ragiba ne, sun fi sauran nafiloli, amma ba su kai sunna ba. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع وأبو أسامة وابن نمير حول السند. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا جرير ووكيع، جرير da Waki' sun ba shi labari, sun ba labari in ji shi. حول السند. وحدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان ومروان كلهم dukan su عن إسماعيل بهذا الإسناد, wannan isnadi, abin nan, wancan hadisi. Wa fi hadisi Sufyan, cikin hadisin da Sufyan ya ruwaito da Waki', انكسفت الشمس يوم مات إبراهيم, rana ta yi abin nan kusufi, haskenta ya ɓace ranar da Ibrahimu ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Fa qala na, sai mutane suka ce: انكسفت لموت إبراهيم, rana ta abin nan ta yi kusufi saboda mutuwar Ibrahim. Sai Annabi ya tashi yayi wancan hadisi don ya nuna a'a, wato abin nan, rana da wata ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Ubangiji, ba su ɓace don mutuwar kowa ko don rayuwar shi.
Ya tsawace su.
Ya tsawace su. حدثنا أبو عامر الأشعري. Wannan ya nuna kenan in ka ga an yi abin da ba daidai ba, ko da akwai girmama ka ciki, in ba daidai yake ga shari'a ba, ka kai shiru. Don wanda ya ga ɓanna ya yi shiru, ya yarda da ita kenan.
Sai wala kul imani.
Alhamdulillah. حدثنا أبو عامر الأشعري عبد الله بن براد ومحمد بن العلاء قالا suka ce حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى قال خسفت الشمس في زمن النبي, rana ta yi kusufi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. فقام فزعا, sai Annabi ya tashi yana mai hirgita, يخشى أن تكون الساعة, yana tsoron kada shi zan sa'a tashin kiyama ne, domin gabanin tashin kiyama akwai rana ta fito daga yamma, wato hasken ta abin nan. Sai ya ga wato wannan domin shine farko gare shi. Hatta أتى المسجد, har ya zo masallaci.
Faqama yusalli bi adwal qiyamin wa ruku'in, ya tashi yana sallah da tsayi wanda ya tsawo, haka nan da ruku'i wanda ya tsawo, wa sujudi, haka nan da sujuda wanda ta tsawo. Ma ra'aytu yaf'alu fi salatin, ban taba ganin yana tsawaita ruku'i da sujuda da abin nan da ruku'i kamar yadda yayi cikin wannan ba. Thumma qala, sannan ya ce, inna hadhihi al-ayati allati yursilu Allah, waɗannan, lalle waɗannan ayoyi waɗanda Allah yake aiko muna, la takunu li mauti ahadin, ba su zamowa don mutuwar wani, wala li hayati, ko don rayuwar wani, walakin Allah yursiluha, amma Allah na aiko su, yukhawwifu biha ibadahu, yana tsoratar da bayansa da su. Fa idza ra'aytum minha shay'an, in kun ga wani abu daga cikin su, fafza'u ila dhikrihi, ku abin nan, ku yi gaugawa, ku yi gaugawa hirgice, fazi'a, wato ku yi gaugawa hirgice ila zikrihi, zuwa ga ambatonsa kenan, zuwa ga yi mai sallah, wa du'a'ihi, da roƙonsa, wa istighfari, da neman gafara gare shi. Wa fi riwayat Ibn al-Ala, ga riwaya Ibn al-Ala, kasafat ash-shamsu wa qala yukhawwifu ibadahu. Rana, ga wata riwaya ta Ibn al-Ala ya ce bayan ya faɗi wancan hadisi, rana abin nan hasken ta ya dushe. Wa qala, sannan ya ce yukhawwifu ibadahu, Allah na tsoratar da bayansa da wannan ayoyi. Kun gane? Galibi khusufi kamin ya taho nan gare mu ya wuce lokacin da ake yin sallah, domin sai in an yi khusufi da hantsi zuwa abin nan, zuwa rana tsaka, sannan za a yi wannan sallah. In ya zan in rana, in ya kai lokacin azhar, ba za a yi ba. Saboda haka abin nan, lokacin da yake zakkuwa gare mu nan lokacin la'asar ne. Saboda haka mutane ba su ganewa sosai.
Ba damuwa ma.
Eh, ba damuwa.
Akramakallah. Menene bambancin sunna da mustahabi?
Sunna ta fi ƙarfi. Sunna farilla, abin da annabi ya ce wajibi ne a yi, wanda ya bari ya yi laifi. Sunna an ga yana yi, ya ce ba wajibi ba ne, amma ba taɓa ganin ya yi rauni da shi ba. Mustahabi yana nunawar wata rana ba zai yi ba, don ya nuna bai da ƙarfi ƙwarai.
Na, an ce raka'atul fajr.
Ragiba ce, ta fi sauran nafiloli, amma ba ta kai sunna ba.
Na, amma ƙarfinta na iya ya ɓata ma mutum farilla.
A'a.
Idan mutum bai yi shi ba.
Koko dai wutiri.
Koko na.
Ka yi kuskure.
Na gane.
To, amin.
To, ita wutiri.
Cewa dai aka yi, sallah abin nan, raka'atul fijiri, ta fi duniya da abin da a cikin ta duka. Da ta kubce ma, ƙara duk duniya ta kubce ma.
Ta wuce ragiba.
Eh?
Ta wuce ragiba.
A'a, ba ta kai ba.
A ragiba ce.
Eh? Ita ragiba ce, ba ta kai sunna ba.
To, meye ma'anar ragiba?
Wanda yake ana faɗin, an kwaɗaitar da kai ga yinta.
To, abun da
Inda mutuwa ta zo gare ka, komi a miliyoyin da ka tara a duk na banza ne.
Ai ba san da ba. Ai ba san da
Shi kenan. Tahiyatul masjid ita ma ragiba ce. A'a, ragiba dai, don haka wato ana iya yin ta ko da bayan sallar la'asar ga abin ga mazhabar da ba ta Malik ba. Sallar tasbihi wasu na cewa abin nan ce, mawdu'un ne, hadisi mawdu'un ne, ƙaƙa shi an kai.
A shi na tambaya ne yadda ake yin ta.
Ba ta da ƙarfi.
Babu ita kana.
To, ƙala ko? Wato sai shi abin nan. Wa haddathana Ubaydullah ibn Umar al-Qawariri, haddathana Bishr ibn al-Mufaddal, haddathana al-Jurayri, an Abi al-Ala'i, Hayyan ibn Umair, an Abdurrahman ibn Samura, qala, baina ana armi bi ashumi fi hayati Rasulullah, ina nan da ina koyon harbi da kibauna cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga wato mutum na koyo don abin nan kada yaƙi ya taho bai iya ba. Idan kasafat shamsu, ina cikin wannan hali na koyon harbi, sai rana hasken ta ya gushe. Fa nabaztu, na sai ni jifa da waɗannan kibaunawa. Wa qultu la anzuranna ila ma yahduthu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle zan diba ga abin da ke faruwa, menene annabi ke yi yanzu da wannan abu akwai inkisafi shamsu, ga bacewar rana.
Al-yawma, wato zan gani bacewa ta yau, mi zai yi? Fantahaitu ilayhi, sai ni ta hannu kai iyaka wajensa. Wa huwa rafi'un yadayhi, alhali ni iske na mai ɗauka hannuwansa, yad'u, yana addu'a, wa yukabbiru, yana kabbara, wa yahmidu, yana cewa alhamdulillah, wa yuhallilu, yana tahallul, ya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yana ta yin haka nan hatta julliya an shamsi, har an ka kurin rana. Fa qara'a suratayn, ya karanta sura biyu, wa raka'a raka'atayn, ya raka'a ruku'i biyu. To wannan hadisi yana da rikici, ya nuna kenan wato sai ya yi ta addu'a da istighfari da abin nan da hailala har rana ta gushe. Bayan rana ta gushe sannan ya yi sallah. A'a, sai da ya yi waɗannan sannan, sai da ya yi sallah sannan ya yi waɗancan. Kun gane?
Shi fa ya ce ya gani ne.
Eh. To, ya gani amma wajen faɗi fa. To, wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, haddathana Abdul A'la ibn Abdul A'la, an al-Jurayri, an Hayyan ibn Umair, an Abdurrahman ibn Samura, wa kana min ashabi shi Abdurrahman ibn Samura ya zan cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce, kuntu artami bi ashumin li, na zan ina koyon harbi, ina ta jiwa da abin kibau nawa bil Madina, cikin Madina, fi hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon Allah. Idh kasafat shamsu, sai rana hasken ta gushe. Fa nabastu, ani jiwa da kiban. Fa qultu wallahi la anzuranna ila ma hadatha alaihi Rasulullah, wallahi zan tahi in dibi abin da ya auku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi kusufi shamsu, ga bacewa hasken rana. Kala ya ce, fa ataitu, ni zo ma Annabi, huwa qa'imun fi salati, alhali yana tsaye cikin sallah. Kun ga ke da abin nan, nan ya bayyana wancan hadisi. Rafi'un yadayhi, yana mai ɗaukaka wa hannuwansa yana addu'a. Faja'ala yusabbihu, ya shiga yana yin tasbihi, wa yahmidu, yana gode ma Allah, wa yuhallilu, yana cewa la ilaha illa, wa yukabbiru, shi na kabbara, wa yad'u, shi na addu'a, hatta kusira anha, har an ka kurin rana. Kala sai shi abin nan, shi
Abdurrahman.
Shi Abdurrahman ya ce, falamma husira anha ko, lokacin da aka kuranye rana, qara'a surataini wa salla rak'ataini, sai ya karanta sura biyu kuma ya raka'a raka'a biyu. Kaga ya koma kamar wanda ya ce. Riwaya shi ta saba ma sauran malamai. حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا سالم بن نوح، أخبرنا الجريري، عن حيان بن عمير، عن عبد الرحمن بن سمرة قال بينما أنا أترمى، wato ina nan dai ina koyon harbi, bi ashumin li, da wasu kibau nawa, ala ahdi Rasulullah, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idh khasafat shamsu, sai rana wato hasken ta ya gushe. Summa zakara nahwa hadithihima, sannan ya ambaci kamar hadisin su. Wa haddathani Harun ibn Sa'id al-Aili, haddathana Ibn Wahab, akhbarana Amr ibn al-Harith, an Abd الرحمن بن القاسم حدثه عن أبيه قاسم بن محمد ابن أبي بكر, wato jikan Abubakar ne as-Siddiq. Shi kuma ya ruwaito an Abdullahi ibn Umar, wato abin nan, kakansa kenan. Annahu kana, ko ubansa fa? Mai babansa. Annahu kana yukhbiru an Rasulullah, shi kuma Abdullahi Ibn Umar yana ba da labari cewa ya ji daga manzon Allah, annahu qala, ya ce, inna shamsa wal qamara la yakhsifan li mauti ahadin, rana da wata ba za su, hasken su ba zai gushe ba don mutuwar wani, wala li hayati, ko don rayuwar wani, walakinnahuma ayatun min ayati la, sai dai su aya guda, aya ɗaya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Fa idza ra'aytumuhuma, in kun ga irin waɗannan abubuwa ya auku ga rana ko wata, fasallu, ku yi sallah. Da wannan ne Malikiya, abin nan, Ahmad, Hanabila da Shafi'iyya suna ganin wato salatul kusufi da wata da rana duka ɗai.
Wancan hadisi na baya ya ce, "Fabadiru ila zikrillah." Wannan kuma ya ce, "Fasallu."
Wannan ya, wancan ya ƙara, wannan ya rage. In hadisi biyu suka taho, wanda ya ƙara matuƙa adali ne, ana karɓar ziyada shi. Menene badiru da fasallu? Ku yi gaugawa yin sallah. Wannan fasallu, ku yi sallah. Me a bambanci? Ya ce kenan ka bar kowane, wancan ya ce ka bar duk kowane aiki. To da ya ce ya sallu, shi ma abin nan, an umarce ka da wani abu kana yin wani sabo. Ko ma'ana su guda. Duk abin nan. Duk sallah ba zikir ba. Fas'au ila zikrillahi. Ba an ce sallar juma'a ba. To. Wa, eh? Eh? Suna yin jam'i.
Suna yin jami'i wata rana in sun abin nan ko cikin rediyo ai kuna ji ana yi da dare.
Cikin wannan sallah yake nufi ga Wannan ta kusufin shamsi.
Eh? Suna yi ga kusufin shamsu da kusufin kamar duk suna yi, sai dai kusufin shamsu da rana, wannan shi kuma da dare.
To menene sabanin nasu da Malik?
A Malik ga kusufin shamsu da yake taruwa, amma abin nan na kamar ba a taruwa, kowa gidansa yake yi. Ka gane? Kuma raka'a biyu biyu babu abin nan. Raka'a biyu biyu ake, kuma babu raka'a ruku'i biyu cikin raka'a guda.
Suna nan akan al'adar su da rana a sallar kusufi.
Eh.
Yi asirce karatun.
A'a, ta wata bayyane, ta rana asirce. Ka gane? Wa domin nafilar dare ce, nafilar rana da nafilar dare. Ta dare kullum bayyane, ta rana asirce, sai wadda an ka ce a bayyana. Wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn Abdullah ibn Numair qala, suka ce haddathana Mus'ab wa huwa ibn al-Miqdam, haddathana Za'ida, haddathana Ziyad ibn Ilaqa. Wa fi riwayat Abi Bakar qala, shi Abu Bakar ya ce qala Ziyad, Ziyad ya ce ibn Ilaqa, sami'tu al-Mughira ibn Shuba, na ji Mughira ibn Shuba yaqulu, yana cewa in kasafat ash-shamsu ala ahdi Rasulullah, rana haskenta ya gushe zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawma mata Ibrahim, ranar da Ibrahim dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah, lalle rana da wata ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Ubangiji. La yankasifani li mauti ahadin, hasken su bai gushewa don mutuwa kowa, wala li hayati, ko don rayuwar wani. Fa idza ra'aytumuhuma, in kun ka ga wato kusufi shamsi ko kusuful qamari, fad'ullaha, ku roki Allah, wa sallu, ku yi sallah, hatta yankashifa, har wato wannan ya kuranye, wannan ya kare. Sai kitabul janaza.
Akaramakallah. Yanzu mutane sukan wato sami ilimin za a yi wannan kusufi tun kafin ya auku, kwanaki kafin ya faru. Sai su nuna cewa kuma ba wani abu ba ne, natural phenomena, wato al'amura ne na rayuwa kullum. Amma ga kuma
To, ya zan natural phenomena, wa tsara shi haka nan?
Allah ya tsara shi.
To.
Ya kwaranye a zuciyar mutane har ya zama ba su tsoron cewar wasu
A wannan wauta ce. In abin nan, in rana ta faɗi ba ka magariba.
Ana yi.
To, don me ba abin nan rana ta saba faɗuwa ba? Ko in abin nan shafaqi ya bace ba ka isha'i.
Ana yi.
In alhijir ya hito ba ka yin asuba. To me bambanci?
Wannan bambanci
Kullum kamar yadda abu ga Allah ya ce in kaza yayi, ga abin da za ka yi.
Shi na ganin sanda aka yi wannan annabi na raye ya tashi a firgice, tsammanin kiyama ce ta zo. Amma su sun ɗauka yanzu abin al'ada ne kawai, ko ya zo ba wani damuwa a cikin rayuwa.
A'a, ya za inda Allah bai ce ya sallah ba yana yi. To, ba bambanci.
Mu rashin tsoron muke shi.
Rashin damuwar mu don wauta ce. Rashin damuwa da addini ne, ko a ce an tsara. Na sani abin nan cikin wani littafi da ake ce ma littafin abin nan Hausawa da makwabtansu na Hausa. Tun shekara wajen 15 an ka rubuta shi, an ka ce rana kaza za a yi kusufi, za a gan shi a Kano ƙarfe 5. Muna can Kano muna karatu. Sannan rediyo guda ne waje, gidan rediyo wanda yake daga Ghana, Isa Kaita shi ne, Alhaji Isa Kaita shi ne ke abin nan, shi ke broadcasting daga Ghana. Ya ce ana kusufi yanzu ƙarfe 5, wanda ya hita zai gani, sai muka hita sai muka gani. To a lokacin nan ba a sallar kusufi, don wajen ƙarfe 5 ne.
Amma dai zuciyarku ya sosa.
Akan mi?
A'a.
Eh? Akan mi?
Allah ya ce
Ba ku ji tsoro ba kuma?
Eh?
Ba ku ji tsoro ba?
A'a, ba mu ji tsoro ba. Domin abin nan al'adu ne waɗanda ke Allah ya gudanar haka nan.
To an koma magana wani.
Rikicin da ake ulama kenan.
An koma magana.
Ko malamai kun karanta kun gani. Annabi ya ga wani abin da ya faru, ga abin da annabi ya firgita, ya ce kila ma tashin kiyama ne.
Eh, amma abin an umarce shi na yin sallah, don haka ne ya hirgita zuwa sallah, don ya nuna ma muhimmancin sallah.
Amma ma ya ce mana fa
Fafzi'u, eh, haka ne, ku tashi abin nan. Yana yiwa mu ce annabi bai sani ba? Bai yiwa. Wanda ya tafi ya wuce al'arshi.
Mu da ma da
A to, shi ne. Ko mutane da sun kawo kace ne.
Wannan hadisi na ƙarshe yana nuna kina a fara da addu'a kafin a yi sallah. Wad'ullaha wa sallu.
Eh, yana yiwa ka yi addu'a abin nan ba ka ce Allahu akbar, ba du'a'i ba ne. To Ba du'a'i ba ne Allahu akbar.
Du'a'i ko sallah?
In ka ce ya wani, ba ka ke shi ba.
Ana ganin ba ya ba ne.
Eh, ni addu'a da autuhu. To shine Allahu akbar. To, eh?
Kitabul Janaiz.
To, Kitabul Janaiz. Kun gani, idan an haifi mutum akan yi mai iqama ko a abin nan a toha ga kunne da abin nan a ce da bino a sa mai ga abin nan. Kun ga kamar an yi mai iqama, rayuwar shi kamar sallah ce. A da ya mutu sai a yi sallah. Duk yanzu muna cikin wannan lokaci ne.
Sai an kira mana sallah.
Ne to ai muna iqama, saura abin nan, saura sallah kawai. Ai iqama. To ga ta nan abin nan.
Kiran sallah ma ne. Iqama ne da kiran sallah.
Eh, iqama ne da kiran sallah. Kiran sallah ga dama, iqama ga hagu.
Za mu ji karatu mai daɗi.
To, karatu mai ban tsoro ne. Kitabul Janaiz, wato littafin jana'iza. حدثنا أبو كامل الجحدري wanda ake cewa Fudail ibn Husayn wa Usman ibn Abi Shayba, su duka biyu kilahuma dukan sun ruwaito an Bishir. قال أبو كامل، أبو كامل يتي حدثنا بشر ابن المفضل، حدثنا أمارة ابن غزية، حدثنا يحيى ابن أمارة قال سمعت أبا سعيد الخدري، ناجى أبو سعيد الخدري يقول لنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Idan kana kusa ga ɗan uwanka zai na mutuwa, to ka tusa masa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba cewa za ka ce la ilaha illallah ba, sai ka faɗa kusa gare shi kawai. In ka ji ya faɗa sai ka bari, sai dai in yayi wata magana daban sannan ka koma yi. Kun gane ko? Domin in ka ce masa ce, yana yiwa wato sannan yana cikin wani hali bai ji daɗi bai ce ba zai yi ba, don shaiɗan na nan na faɗa da shi. To.
Ina sallah. Idan aka ce la ilaha illallah, yana halatta mutum ya ce Muhammadu Rasulullah?
Kwarai, yana waje ba he. Ita ikamar an ka ce ka tsaya la ilaha illallah, amma ku masu saurare sai kun ce Muhammadu Rasulullah, haka yi addu'a.
Wani ne yake ba a yi, wai yana ganin kamar bai gani.
Shi mai kiran sallah ba zai yi ba, ko shi mai ikamar, amma kai mai saurare fa.
Eh, kamar masu saurare.
Ne?
Kamar mu masu saurare.
In an ce ka yi abin har ma yin salatin nan wani Maliki yan Shafi'iya na ganin wajibi ne. Ka gane? Eh.
Wajen wannan mai jiya ya wa mara lafiya in ya tashi daga mutuwa la ilaha illallah. To a nan a asibiti misali, idan mara lafiya na cikin ciwo wanda kila daga wannan zai mutu, sai masu aikin asibiti ce fita, to nan ya zai gaya wa masu aikin asibiti?
A'a, lokacin abin nan ne sai me amfanin zuwan ka ka zauna tare da shi ba don in irin wannan ya same shi ba ka kai mai ka falkar da shi.
Amma ba aiki yake yi ba.
Ne? Sai ka kai zaune kawai kana kallon dan uwanka na mutuwa.
A'a, wato kan
Ba su da ikon yi, ku karantar da su don su san aikin mu ne.
Ya samu ya faɗa
A'a, ya faɗa musu ce ga abin da ake yi. Kuma yanzu ga karatu ai za su ji.
Sai da sake tambaya.
Eh? To yaro ƙarami dama bai da laifi kamar naka.
Na'am.
Wajen da ake yin abin da du'a'i bayan an ƙara kiran sallah. Idan ladan ya ce la ilaha illallah. To a nan wancan du'a'in da ake cewa Allahumma rabb hadhihi da'wati.
Wannan abin nan in ka samu lokaci kana iya yi, in baka samu lokaci ba kiran sallah ɗaya ka yi. To bismillahir rahmanir rahim, muna magana janaza. Wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي حول السند وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان بن بلال جميعا بهذا الاسناد, dukan su da wannan isnadi na cewa wato in dan uwanka ko wani naka wanda kake kusa gare shi mutuwa ta zo gare shi, kaga halin mutuwa gare shi, to ka tunatar da shi ga wannan kalmar shahada. Kun gane ko? To an ce domin akwai hadisi wanda an kace wanda yake ƙarshen magana shi ya zan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da aljanna, ya shiga aljanna. Wato kuma yin umarni da wannan ba tilas ba ne, mustahab ala hadha talqini, kuma duk malamai sun yarda za a yi wannan. Wa karihul ikthar alai, kuma ba su son kai yawaita, wal muwalat, kuma ba a son kai tayi wani bayan wani, li alla yaljura bi diqi halihi wa shiddati kurbihi, don kada mutum ya abin nan yayi fushi, wato abin nan dama yana cikin wani hali, wato hashi mun abin nan kwai kara hadal kashi kyama wannan bi kalbihi da zuciyar shi, wa ya takallamu bi ma la yaliqu, hashi magana da abin da bai dace ba. Kun gane? Qalu wa idza qala hum maratan la yukarrir alai, in ka faɗa sau guda kada kai takarari, illa an yi takallama ba da sai in ya faɗa ya koma yin wata magana wannan ka sake. Kun gane? Bi kalamin akhar fa yu'adu taridu bihi, sai a koma yi masa don shi, li yakuna akhir kalami, don shi zan faɗin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah shi zan ƙarshen magana shi. Wa yatalaman hadith hudura inda muhtadar, wannan hadisi ya nuna cewa in mutum na mutuwa ana son a zauna kusa gare shi, litazkirihi, don tunatar da shi, wata ne shi kuma da ɗebe masa kewa. Wai jimal ainai, kuma lokacin da yake mutuwa idanunsu za su buɗe yana dibin ransa da za a ɗauka zuwa sama. To bayan haka na sai a sa ruwa a shafa don a rufe idanunsa. Kun gane ko? Wal qiyam bi huquqihi, sannan duk abubuwan da an kaga dai ya dace a taimake shi. Wa hadha mujma'un alaihi, duk malaman duniya sun yi ittifaki akan haka. Kun gane? Wa haddathana abu, don haka nan abin nan ƴaƴan musulmi ku yi ƙoƙarin zama likitoci don asibitoci su yi kyawu, ba da ka ake yi ba, ko sai an koya. Kun gane? Wa haddathana Usman ibn Aba Abi Shayba hawala sanad, wa haddathani Amr an-Naqid qalu jami'an, su duka sun kace haddathana Abu Khalid al-Ahmar an Yazid ibn Kaysan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku tusa ma masu mutuwar ku kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kamin shi mutu, kamar yadda an ka faɗa can baya. To sai kuma abin da in musiba ta sami mutum mi zai mi addu'ar da zai yi. حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن حجر جميعا صدق عن إسماعيل بن جعفر قال ابن أيوب، ابن أيوب يتي حدثنا إسماعيل أخبرني سعيد بن سعيد عن عمرو بن كثير ابن أفلح عن ابن سفينة عن أم سلمة أنها واتو أم سلمة قالت تاتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ناجم ظن الله ناتيوا ما من مسلم تصيبه مصيبة، باب wani musulmi wanda wata musiba za ta same shi, ko ya kulu shi ce fa ya kulu ma amarahu Allah, shi faɗi abin da Allah ya umarce shi da shi. Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ujirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Mutum musiba ba ta same shi shi wannan addu'a illa akhlafa Allahu lahu khairan, wace Allah ya kawo masa wani abu wanda ya fi masa min ha daga musibar nan ta same shi. Ma'anarta Allahumma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu na Allah ne kuma zuwa gare shi muke komawa. Allahumma ujurni fi musiba, ya Allah ka bani lada ga musibar nan da ta same ni, wa akhlif li khairan, ka musanya min abin da ya zama khairi daga gare ta. Kun gane? To in mutum yayi wannan addu'a, to in musibar nan za ta gushe kuma Allah ya musanya mai abin da ya fi haka nan. Falamma mata Abu Salma, ita Ummu Salma da ta ji wannan addu'a daga Annabi, sai mijinta ya mutu wanda ake ce ma Abu Salma. Qultu ayyul muslimina khairun min Abi Salma, ina zan samu wani miji daga cikin musulmi wanda ya fi Abu Salma? Awwala baitin hajara fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tun farko shi na cikin farkon gida wanda ya yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane ko? Summa inni qultuha, bayan haka nan da ya mutu sai ni faɗi haka. Fa khalafa Allahu li Rasulullah sallallahu ya musanya min manzon Allah ya aure ni. Bai yi Abu Salma ba. To qalat tace arsala ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Wato tana gida, bayan ta faɗi wannan magana sai annabi ya aika mata da manzo, wato wanda ake ce Hatib ibn Abi Balta'a, ya haɗubu ni lahu, ya tahiya nema min, ya neme ni don annabi. Fa qultu inna li binta, tace to ni ina da diya, kada in ta in yi aure in barta. Wa ana gayurun, kuma ni mai kishi ne, kada in ta ina kishi da matan manzon Allah in yi laifi. Kun gane ko? Fa qala, sai ya ce amma ibnatuha ko? Wato sai shi mutumin ya taya faɗa ma annabi. To sai annabi ya ce a taya gaya mata, amma ibnatuha fa nad'ullaha an yughniyaha anha, amma diyarta za mu roƙa mata Allah ya wadatar da ita daga barin uwat. Wa ad'ullaha an yadhhaba bil gira, kuma zan roƙi Allah kishin nan da aka gare ta wanda take gudun ta taho ta yi kishi da mata na har shi zan bata samu lada ba ta halaka, zan yi a roƙi Allah ya ɗebe mata shi.
Ko ita nata ya shahara ne.
A to abin nan wanda ya shiga gidan annabi dai ai ya kamata wanda abin nan ko ƴan uwanka musulmi ya kamata kai kishin su.
An dai cire mata kalmar.
Eh, an cire mata. Eh to.
Tana ba da kwananta.
To. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة عن سعد بن سعيد قال أخبرني عمرو بن كثير بن أفلح قال شي ابن أفلح يتي سمعت ابن سفينة ناجي ابن سفينة يحدثنا بالاباري أنه سمع أم سلمة زوج النبي، ياجي أم سلمة ما ترى النبي تقول تنا تشيوا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي من الله yana cewa ma min abdin tusibuhu musiba, babu wani mutum wanda yake musiba, bawan Allah wanda yake musiba ta same shi, wa yaqulu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni li khairan minha, illa ajara kullu. Bai faɗin wannan addu'a face Allah ya saka masa fi musibati, ga musibar shi, wa akhlafa lahu khairan, kuma ya musanya masa khairi min hada ga wannan musiba. An fasara. Qala, sai ita Ummu Salma tace falamma tuwuffiya Abu Salma, lokacin da anka wato uban Salma ya mutu, wato mijina, qultu, sai nace kama amara ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai faɗi kamar yadda manzon Allah ya ce in yi na addu'a. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu, sai Allah ya musanya min abin da yafi Abu Salma, shine Rasulullah, ya musanya min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan? Ko tuntuɓe ka yin ka faɗi haka nan Allah zai musanya ma. Eh? Ko wace musiba ba ta da iyaka.
Sai yake ko sai mutuwar matar shi ko
Ko wani iri. وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا سعد بن سعيد أخبرني عمر، يعني ابن كثير، عمر بن كثير ya ba labari عن ابن سفينة مولى أم سلمة، shi kuma ya rawaito an Ummi Salma zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, tace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa bi mithli hadith Abi Salma, kamar dai hadisin Abu Salma. Wa zada, sannan ya ƙara. Qalat, tace kuma ita Ummu Salma, falamma tuwuffiya Abu Salma, lokacin da Abu Salma ya mutu, qultu, sai nace man khairu min Abi Salma, wane ne shi zama alheri daga Abu Salma wanda yake sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa shi? Summa azama Allahu li, sannan Allah ya daure zuciyata ya bani hankuri. Fa qultu hani faɗi wannan magana. Qala fa tazawwajtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aure manzon Allah. Kun gane? To,
Wannan istirja'in akan yi ne da zarar masifa ta
Da sa ta same ka ko tuntuɓe kayi, wato kayi haka ka faɗi. To an gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana fitila shi ta mutu ya faɗi wannan. Sai Aisha ta ce abin nan, ta ce ai wannan fitila ce. Ya ce duk abin da ya ɓata wa musulmi rai musiba ne. Ka gane? Eh. Eh? Menene kalu?
Suka ce kalu.
Kalu sun auna. Kalu su sun ka ce kai baka ce ba kenan. Cewa an kai musulmi in musiba ta same su kalu inna lillahi. Kai kuma in ta same ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai hada da kalu.
Ba sai ka hada da kalu ba. Inda dai ake hadawa da kalu ga abin nan, qawa'il. Qul ya ayyuhal kafirun. Haka nan qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Ko za ka yi addu'a sai ka faɗi wannan. Ka gane?
Babu ma yuqalu.
Babu ma yuqalu inda al-maridi wal mayyiti wa igmal al-mayyiti. In abin nan, in mutum kana kusa gare shi zai mutu, abin da zaka faɗa masa ya gabata ko. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال سكت حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أم سلمة قالت أم سلمة تتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حضرتم المريض، إن كنت halarci mai rashin lafiya kuna kusa gare shi, awul mayyita ko mai mutuwa, faqulu, ko kuma wanda ya mutu, faqulu khairan. Ba wancan ne na yi mai kalmar shahada ba. Wato in ya zan wani ya mutu ka halarta ko ka iska wani na rashin lafiya, to yi mai addu'a mai kyawu, sai Allah ya sauƙaƙe. Kun gane? Faqulu khairan, ku faɗi magana wadda ta take ta alheri. Fa innal mala'ika yu'minuna ala ma taquluna, wato mala'ikun da annan tare yu'minuna, wato suna cewa amin. Kun gane ko? Ga duk abin da kun ce, in Allah shi gafarta masa ko Allah ya sauƙaƙe, mala'iku za su ce amin. Qalat Ummu Salma ta ce falamma mata Abu Salma, lokacin da Abu Salma ya mutu, ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ni zo ma annabi, fa qultu, sai ni ce ya Rasulullah, inna Aba Salma qad mata, sai ya manzon Allah, Abu Salma ya mijina ya mutu. Qala quli Allahumma ghfir li wa lahu wa aqibni minhu uquba hasana. Kice Allah ka gafarta min da shi. Kaga in za ka wani addu'a sai ka fara gabatar da kanka. Allahumma ghfir li wa lahu, ka gafarta min kuma ka gafarta masa. Wa aqibni minhu uquba hasana, ka musanya min, wato bayan ka bani wani abu, wato aqiba wanda yake mai kyawu. Qalat, sai ta ce, fa qultu, sai ni ce, fa aqibni ko sai ni faɗi haka nan, fa aqabani Allahu ma huwa khairul li minhu, sai da ni faɗi haka nan, amma ina mamaki na zan samu wanda hishi, sai Allah ya bani daga bayansa abin da yake ya fi shi zama alheri, shine ya bani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? To sai kuma abin da ake faɗa dai ga mamaci, wato bayan ya mutu, abin da ya kamata a yi masa, kamar runtse masa ido. حدثني زهير بن حرب حدثني معاوية بن عمرو حدثنا أبو إسحاق الفزاري عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن قبيصة بن ذؤيب عن أم سلمة قالت دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة، النبي ya shiga ga Abu Salma nan ba da lafiya, wa ƙarshen basaru, alhali ganinsa ya buɗe, wato kenan alamar mutuwa ta zo gare shi, domin in mutum zai mutu sai idanunsa su buɗe, yana kallon ran shi da zai tafi. Fa aga malahu, sai bayan ya abin nan, sai annabi ya sa ya tsoma wannan su ga ruwa ya shafa ga idanunsu don abin ne. Kuma kala, sannan ya ce inna ruha idza qubila tabi'ahu al-basar, wato lalle ruhi lokacin da rai in an karɓe shi sai gani ya bi shi yana kallon sa. Farajjan nasu min ahlihi ko sai mutane bayan ya ruhe mai idanu, sai mutane sun kaji an ce Abu Salma ya mutu, duk sai suka abin nan fara kuwa na abin nan kuka. Fa qala, sai ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kada ku wa kan ku mugunya addu'a, sai dai yanzu ku yi addu'a, ku yi addu'a da alheri. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, duk abin da kuke cewa mala'iku na cewa amin. Saboda haka in ka ce wayyo, sai mala'iku ce amin, wayyo ya tabbata gare ka. Kun gane ko? Su maƙala, sannan ya ce Allahumma ghafir li Abi Salma, sai annabi ya ce Allah ka gafarta ma Abu Salma, warfa darajatahu, ka ɗauka darajar shi, fil mahdiyyin, cikin mutanen ƙwarai shiryayyu, wa khalufu fi aqibihi, sannan ka musanya masa ga abin da ya bari ƴaƴanai, fil gabirina, cikin mutanen da sun kai saura, wa gafir lana, ka gafarta mana, walahu, da shi, ya rabbal alamin, ya ubangijin talikai, wa salahu fi qabri, ka yalwata masa kabrinsa, wa nawwir lahu fi, ka haskaka masa cikin kabrin nan nashi. Wannan ita addu'ar da ake wa mutum ya mutu. Wa haddathana Muhammad ibn Musa al-Qattan al-Wasiti haddathana al-Musanna. Kun gani, wato abin nan ba sai in ka ce Allah shi gafarta masa, kai masa addu'a, ba sai an ce ku yi kaza ba. Wata rana wani ya abin ya mutu akan hanya, abin nan hanyar Zaria. Wani abin nan ya kiɗe shi da mota, sai don abin nan sanya ya musu ya nemi in tafi tare da shi. Mun ka tafi, mun kai musu gaisuwa. To sai ina ta addu'a, Allah shi gafarta masa, Allah ya ba ku hankuri, Allah shi kaza, har mun ka gama. Sannan ba haka nan mun ka taso, Sai ce alga ta mana ai ba kai musu addu'a ba.
Sai ka ce salati.
Duk a'a ka ji abin da ni ta faɗa ba. Eh, shi ne abin nan. To.
Abin da aka yi ne sai an shafa ɗin.
Eh, shi ne abin nan. Wato abin nan addu'a in ka yi wani ya ji zai ce amin, to da kai da shi duka ɗaya kenan. Kun gane? Eh, ana son in za ka yi addu'a ka yi wani abu shinhiɗa, ka yi shinhiɗa da shi, don an ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u, zuwa ga Allah abin nan ilaihi yas'alul kalimu tayyib, maganganu masu daɗi zuwa ga Allah suke takawa, amma aiki na ƙwarai shi ke ɗaukar shi. Saboda haka komai za ka yi, ka yi shinhiɗa da aikin alheri, sannan ka yi addu'a, addu'an nan sai ya ɗauke su zuwa ga Allah. Eh, ko wani abin nan, ko salati ko abin nan, ko sadaka ko wani aiki dai na alheri.
Kalmar ke tambaya kalmar.
Eh?
Kalmar gabirin.
Gabirin waɗanda masu waɗanda zauna illa ajuzan fil gabirin, waɗanda yake suna nan kenan ba su tafi ba. Ka gane? حدثنا المثنى ابن معاذ بن معاذ حدثنا أبي حدثنا عبيد الله بن الحسن حدثنا خالد الحذاء بهذا الإسناد وانا إسنادي نحو كما wancan hadisi gaira annahu sai daga dan bambanci, sai dai shi kala ya ce wa khalufu fi tarikatihi, kamar sanya masa ga abin da ya bari. Wa qala sannan ya ce Allahumma awsi lahu, ya Allah ka yalwata masa fi kabri cikin kabrinsa. Wa lam yaqul ifsah lahu, da ifsa da ausi duk ma nasu guda. Wa zada sannan ya ƙara, wa zada ya ƙara qala Khalid al-Hadza, Khalid al-Hadza shi mai riwaya hadisi ya ƙara ya ce al-Khalid al-Hadza ya ce wa da'watun ukhra sabi'atun, akwai wata addu'a wadda ya ƙara ta bakwai, amma nasitu haƙuri ba can cewa yayi ko Allahumma makhluq fi tarikatihi ko wa awsilahu ko can na sama.
Allahumma ghafir li Abi Salma.
Allahumma ghafir li Abi Salma warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khaluhu fi aqibihi fil gabirin wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin wa awsalahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Sannan ya ƙara wani addu'a wadda yake namanta da ita.
Kaga waɗannan da suka kira ka hanyar Zaria. Da ka je ka zauna ka karanta larabci irin wannan da sun ji kai musu addu'a.
Eh, gaskiya ne.
Allah ya ji kanshi wannan.
To ai sannan ni ma ban sani ba. Don sai kawa mutum abin da ya sani sannan zai gode. To ni duk sannan ban san ba su san abin da ni addu'a ba ne.
Bisa ga ɗabi'a yanzu abin da ake karanta. Irin wannan sai an ce a karanta kaza, a karanta kaza.
Haka ne.
Sannan sai a ɗaukaka hannu.
Wannan duka yana da kyawu. Amma ko ba yi shi ba dai, an ka ce Allahumma, ai kaga Allahumma shi ma girmama Allah ne. Ka gane? Shi ne abin nan. Wato kenan addu'a ana yi musu addu'a amma ba su abin da ake faɗa ba. To in na ce Allah shi gafarta musu bai hiba. Menene Allah ya gafarta ma? Ni amma na shi. Laifin da ka yi kada a bayyana shi cikin mutane. Wato Allah ya ce ka san kai kaza kai kaza, ce eh na sani, to na rufe. Eh, a rufe shine. To wa hadathana Muhammad ibn Rafi hadathana Abdul Razzaq akhbarana Ibn Jurayj an al-Ala ibn Yaqub qala akhbarani abi annahu sami'a Abu Hurairah, babana ya ba labari cewa ya ji Abu Hurairah ya kule na cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam tara lil insana idan mata, ba ku ga mutum in ya mutu sai ka basaru sai gani ne abin nan ya hito. Qalu suka ce bala mun gani. Qala fa zalika hina yatba'u basarahu nafsahu, lokacin da ran mutum ta fita sai ganin sai dore bin sa, don haka nan kaka gani idanunsa sun hita, to don haka sai a sa a shahi ai mai abin addu'a. Bismi wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id hadathana Abdul Aziz yani ad-Dawardi an al-Ala'i bi hadha al-isnad wa isnadi.
To, muna iya ajiye nan. To, shi kenan. Allah ya taimake mu.
Mutum zai mutu ana ganin ransa yana tashi.
Yana ga in bai gani don me haɗe idanunsa ke buɗewa.
Ka rubuta ba.
To, yau nawa ga wata? 24.
Watan Zulhajji. Watan 12.
Watan 12. Rana to ina Makka ko ina Jidda.
Wato wasu shehunan malamai
Eh. Eh.
aka kira su yin addu'ar janaza
Hada yadda za ta shiga rubuta. A wurin da ka tashi.
To, ya danganta, in yayi ne don a san ya iya, bai da lada, wancan bai da lada. Eh, ya yi riya, ya yi don a san ya iya. Ka gane? Saboda haka yi abin da ka ga ya dace ka yi, don ka damu da mutane.
Wani lokaci
Eh?
Wani lokaci yakan samu yawan sadaka.
Eh, to ashe ya don sadaka ne, ashe bai samu ladan addu'a ba. Ka gane? Sai la'ada da ya samu.
Akwai rubuta duniya.
To, karanta.
Wai wannan yana cewa menene hukuncin wanda yake yin umaira, wanda yake sa zakarinsa cikin wani abu don fitar da maniyyi?
To, in ya zan ya yi azumi, ya kasa, bai da kuɗin da zai yi aure, sannan kuma ya nemi ya yi azumi, azumi bai isai ba, to wannan shi umaira ya fi shi zina. Ka gane? Shi ne shi sa abin nan, sa sabulu ga hannunsa ya ta lasar, ya ta abin nan, murza zakarinsa har ya fita, ya fi ya ta ya zina. Don zai na kashe shi za a yi wannan ko ba wanda ya sani.
Ya halatta mutum ya sha nono matarsa kamar yadda ɗansa yake sha?
Eh, wato wannan bai abin nan, bai sa auren su ya rabu, sai dai ga Aisha, ga mazhaba Aisha, wanda ya tsotsi nonon matar shi sun rabu, domin in tana son wani ya yi karatu gare ta, sai ta sa ‘yar uwarta mai mama ta ba shi mama. Amma abin da an mazhaba, wadda yake nono na hana, shan nono na hana aure, sai cikin shekara 2 tun gabanin a yaye yaro. Kun gane? Saboda haka wato in ya zama matarka na da mama, kana iya tatsa ka sha hura.
Saurara, saurara. Saurara, akwai takardu yawa.
Menene
Saurara, saurara.
Eh? Saki ba'ini. Saki ba'ini. Wato abin da saki ba'ini, sakin da mutum bai iya mayar da matar shi. Kamar ya amshi wani abu gare ta don ya sake ta, ya karɓa ya saki, ko da saki guda ne bai iya mayar da ita. Ko kuma ya sake ta tun bai sadu da ita ba, ya zan ba'ini kuma ba ta ko idda. Ko kuma ya sake ta saki uku, shikenan ya zan ba'ini. To cikin iddar saki ba'ini, in wani ya aure ta tun bata ƙare iddan nan ba, har ya sadu da ita da wannan aure, ta haramta gare shi har abada.
In alƙali ba.
Eh?
In alƙali ya raba shi ma ba'ini ne?
In alƙali ya raba shi ma ba'ini ne. Wato in ya ga mutum ya yi laifi, ko ya zage ta ko kuma ya doke ta, duka wanda ba ta ladabi ba. Wane?
Mutum ya saki matarsa.
Eh.
Bata gama idda ba.
Eh, ya sake ta saki ba'ini, bata ƙare idda ba, sai wani ya ɗaura mata aure, sannan ya take ta da auren nan ko da bayan ta ƙare idda, to ta rabu da shi har abada, ko su biyu ɗaya a cikin duniya bai koma aurenta.
Shi mijin na biyu.
Shi miji na biyu.
Cewa ya
Eh?
Ko da bai sani ba.
Ko da bai sani ba, ko da bai sani ba. Ka gane? Kamar ko da wani ya yi zina da wata mace, tun ba ta ƙare istibra'i ba, wani ya ɗaura mata aure cikin istibra'in nan, ya take ta da wannan aure, ta haramta gare shi har abada. Amma kuma abin mamaki, shi wannan da ya zinar da ita, in ya to ya ɗaura mata aure tun ba ta ƙare istibra'i ba, ko ya take ta babu tabi da tarihi, sai da ce babu wannan aure kawai. Ya saba ba hankali.
Tana cikin idda aka makalla. Bata gama ba, ya je ya ƙara mata wani.
Eh.
Wannan kuma sai ta ƙara sai ta koma wani istibra'i.
To ba ta yi ba ya zo ya aure ta.
Shikenan, duk da tun da dai istibra'in sa ne, babu tabidu tahrimi.
Wato ba za a dubi wancan wanda take ba.
Wancan in wani ne wanda bai sani ba. Ka gane? Saboda haka shari'a sai yadda Allah ya ce.
Wajen a mamaci wanda aka ce idan wato mamaci zai rasu a
Amma kuma bari in ƙara wani bayani. In mutum ya saki mata saki raj'i, tun bata ƙare idda ba wani ɗaura mata aure, ko da ya take ta, wannan bai zama tabidu tahrimi, sai dai babu wannan aure, sai ta yi istibra'i in ya so ya shiga cikin masu nema. Kun gane? Domin wadda an iya kamar wadda yake mai aure ce, don ka ɗaura mai aure aure ba ta haramta gare ka.
To idan alƙali yana da mata ya suke da sarki, ta je ta aure a wani wuri, ta ce aure a wuri, ya zagaya ya kashe ma wannan mutum aure.
Eh.
Ya yi wannan, ya ƙoƙari.
Ko ya kashe, ai shi bai koma auren tare abada tun da ya sake ta saki uku.
Ta dawo, ta yi wani auren ta dawo.
Ta yi wani auren ba ta dawo ba.
Oh, ya sake ta saki uku.
Yawa, ta je wani wuri ta aure.
Eh.
Shi zagaya ya ƙoƙari ya sa wani alƙali ya kashe mishi wannan auren, wannan wancan mutum shi bai saki ba.
Eh.
An kashe mishi ne.
To in an abin nan, in ya gane yana iya ƙara alƙali ya ce gashi shiryawa yayi da shi don a kashe min aure, saboda haka sai wani alƙalin da ya gane sai ya haramta ta gare shi.
To ko idan ma bata yi ba, ba ta gama idan ba aka ɗaura masa aure da wannan alƙalin, ya abin
Ya zan tabi da tahrimi gare shi.
Ya zama
Mummunan alƙali.
Eh, da shi da wancan alƙali duk Allah ya la'ane su.
Wanda ya ji sai ya gaya.
Haka ne.
Me za
Ko bari wata abin nan har rana wata yau Allah ya taimake mu.
Allah Ubangiji Allah ya taimaki addinin sa. Allah Ubangiji Allah ya taimaki addinin sa.
Amin.
Allah Ubangiji Allah kada ka kunyata mu.
Amin.
Allah kada ka kunyata mu duniya lahira.
Amin.
Allah ka za mu cikin waɗanda ka wayo.
Amin.
Saboda Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Amin.
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi.
Amin.
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Amin.
Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyu ya rabbal alamin.
Amin.
Alhamdulillah.